Shigowa to ya ɗan yi tafiya. Haka yake ƙara ai tuwon nan yana ana fama da shi ko? To Allah ta'ala ya dafa mana, Allah ya ba mu addu'a da za mu yi rinka towa da hai mun je tuwo ya rinka towa alfarman annabi da iyalansa. To za mu tafi arruju'u ko? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. A cikin arruju'u mun ɗauko tafiya akan abin da ya shafi dai nuni da ake mana na tarbiyya, abin da ya shafi ita muna nazarar awwal ne na abin haƙiƙatul muraqaba wa darajataha. To yanzu muna abin da ya shafi inda yake ce mana fayan bagi anna hasima maddatal sharri min manba'ihi al-awwal wa huwa al-khatir. Yace fayan bagi ya kamata, ka gani ko? Kaga a nan gun yake ce mana fayan bagi anna hasima, ya kamata mu magance, shine nahsima. An lura da wannan ba kuwar luga ce, a lura da ita. An nahsima maddatal a sharri, ya kamata mu magance madda, kama a ce matsayi ko geji na sharri, min manba'ihi al-awwal, tun daga matsirarsa, mafararsa ta farko. An lura, madda ta sharri tun daga matsirarta ta farko. Shafi na 23 ne aiko, kuma tsakiya ne misali. Yawwa, me manba'ihi al-awwal, matsirarsa ta farko shine ce huwa al-khatir, shine ɗarsuwa a rai. Ɗarsuwa a rai, in ya ɗarsa maka a rai, kamar yadda a ɓangaren tauhidi a wani littafi da muka saba da shi a islamiyya ana kiransa da Hayatul Islam, ko an san shi? To ya kawo mana da yana batu akan abin da ya shafi Ubangiji, ce kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Dan abin da ya ɗarsu, khatara kenan, dan abin da ya ɗarsu bi balika a zuciyarka ko a ranka ko a nafsi ɗinka, fallahu bi khilafi, to ka sani Allah ba haka yake ba. In dai ranka zai iya tuno abu, to Allah ba haka yake ba. Ga gargasan masu gasa kenan, ba zai tunani a tunanin mai tunani ba. To me yana ka na sa fagen ka ce za ka yi tunani? Ana tunani ga Ubangiji, amma kai tunanin ya kake a wajensa kawai shine abin nema. Yaya kake, ya za ka yi ka zama na Allah? Har yanzu ba ga wajen ba.
Abin da ke a
Muraƙaba da mabada'iha, ka gani ko? In kun ga za ga shafi na 23, ai na Malam Sani ga nan ba nan ko? Yawwa.
Wanda ba daidai yake ba.
Okay, Malam Sani, amma kai ka ga naka ai.
Eh, haka ne.
Na'am.
Ba daidai yake ba.
Haƙiƙatul baya za a yi, baya ne sosai, baya nan baya. Na ga ai ka wuce takardu da yawa ko? To ga nan fayan bagi, ka gani ko? To shine ga nan tsakiya can hannunka, yawwa nan, yawwa ka gan shi nan ko? To nan ne wajen karatun. To saboda haka sai ya zama an abin nan. To sai ke ce mana na yi misali da Hayatul Islam, wanda ya taɓa islamiyya ya san Hayatul Islam. Kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika, duk abin da ya ɗarsa a zuciyarka Allah sabanin haka ne. Wa in ashkala al'amru, idan al'amari ya rikice, alal abdi gabawa, falam yankashif lahu kuma ba'da tafakkuri, kuma bai yaye ba, lamarin ya rikice kuma ya yi tunani ya zai abin ya warware, a iya tunaninsa bai iya warware wannan abun ba. Wal isti'azatu billah, wal isti'aza billahi, da neman tsari ga Allah, min makari shaytani, daga makari shaytani. Ya yi tunanin bai gano ba, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga abu yanzu yanzu ya yi tunanin, ya yi awuriyar abin bai dawo ba, min makari shaidani, daga makirci na shaidan. Shine yake cewa annal fi'ila lillah. Me ya tunanin da yayi ya rikice masa bai gane ba. Annal fi'ila lillah, shin wani aikin da zai na Allah ne? Allah ne ya ba da umarni a yi shi na ɗaya, ko kuma yanzu da ya san Allah ne ya wajabta a yi wannan abu, to yanzu yin da zai yi ne na Allah ya wajabta, ko kuma don wani dalili ya tashi zai yi wannan aiki? An lura, yanzu ba Allah ne ya wajabta a yi wa azzalimai ta waye ba? Ai wajibi ne ko?
Wala tarkanu ila alladhina zalamu, ko dan gudun kada a je lahira kuma a ce idh tabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab, qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim wa hum bikharijina minan nari. To kaga saboda wannan Allah ya wajabta ai tawaye. Sai mutum tun da ake kiran cewa wannan azaliman ba Allah suke bi ba, yake masa tawaye. Sai yanzu da ya rasa shinkafa sai ya ce yanzu shi ma bara'a zai. To wajibinsa ne yanzu ya tsaya in zai bara'an nan, kaga ai lamari zai rikirkice masa. To shi da can tun farko daman bai san kiran Zakzaky ba, ko kuma da ya ji kiran to da can me ya hana? Daman bai san ba sa bin Allah ba, ya san ba sa bi. To yanzu da ya yi ce zai tawaye saboda ya rasa shinkafa a gida. To wannan tawayen nasa kuma da zai na dan Allah ne ko kuwa? Yawwa, to zai dage ya gyara. Ka gani ko? Sai ya dage yanzu ya gyara. To kamar irin wannan ne, na dan mana misali ne da wani abu wanda zai rikice ma ba gane na Allah ne, ma'ana Allah ne ya ce ayi, ko kuma ba na Allah ba ne ba. Yanzu misali in wani abu ya rikice a mutum yana so ya miƙa mubaya'a ga Imam Ali alaihi salatu wasalam cewa Allah ne ya ce ayi, kuma yana tunanin anya ko dai can ne wancan ne na dan Allah. Yayi tunanin yayi a udiyar bai iya ganewa ba, ila yana da ƙarancin karatu, yana kai ko dai miƙa wani a nan ga Ali, he he da ya lila a tsakiya kuma ce kai ana da liliya ne, ko kuma nan ne na Allah. Yayi tunani yayi a uziya din duk bai magance ba. To bari ku ji, ya ce ya gane shin aikin na dan Allah ne ko ba dan Allah ba, am lihawan nafsi, ko kuma san rai ne zai sa yayi abin da zai. Misali in mu baya a ce zai wa Imam Ali, saboda a ce duk yan garin su suna yi, ko kuma an ce duk yanzu ma in kaga wayayyen mutum mai iya wanka da waye yan shi'a ne, saboda a rinka kiransa dan gaibu, shi ma ya ce bari shi ma zai dan shiga cikin mutanen nan ya dan shiga da gobe ya dan buya. An lura ya duk wannan zai iya faruwa, sharrin shaidan ya jaza mutum. To wannan ne yasa shine amli hawan nafsi, san rai ne yasa zaka yi. Fa alaihi fi hadhihi alhala, to yanzu ya zama wajibi a kansa a wannan halin da ya samu kansa na rashin tabbas dan Allah ne ko kuma abin na Allah ne ko kuma wanne ne na Allah. Yace to an yastadiya bi nuri ulama uddini, bi nuri ulama iddini, yanzu ya zama wajibi ya nemi haskakawa da hasken malamai na addini. Wane malami ne ya yarda da shi wannan malamin na Allah ne gasken gaske? Ya kalle shi me yake, ina ya miƙa mubaya'a. An lura, ka san mafi yawa lokacin masu kaman barin ƙara mana magana dama ko dama yanzu mun taso daga mafarar fitina tun farkon da ka gane daga aka ce mana gayo baya ko, to nan ma aka ce mana ya kamata ga mutum ya magance abin da ya shafi sharri tun daga mafararsa. In ko ba haka ba da yayi gaba to ya hau mataki na biyu, ita ko ɗaya ma in ya ƙara. To nan gurin sai ya kawo mana wannan yastadi bi nurul ulama addini, ya nema suka kawo da haske na malamai na addini. A lokacin da aka ce an yi ita wannan tawayiya, akwai yan uwa irin masu yaƙini wanda kuma kai kamata kana makaho ko ka tabbata ga jagora ka samu kuma ka tabbata lafiya lau adali ne, sai aka ce maka kai na banza ka kama ka sake shi ga wani, ya kamata ya ƙare ga ƙara rukunkume shi gam, ina ruwanka da wani, shi ne mai ido kuma an daɗe ana da faɗa ga lafiya lau za ce zai kai ka guri kaza, to duk inda ma zai muje din ya je ya kai ni, ni na yadda da wannan allura. To sai zamo waɗanda suka riƙe sai da riƙon hannun dama suka tsira, waɗanda kuma dama suna ɗan dama dama da inda inda yan in ta ruwa rijiya an ba ta yi ba, sai aka shiga da wurwura. Kamar yadda nake cewa lokacin da ake jawabi da kamata ya yi wanda ya fitulu sai ya jawabi ya ce kun ga lokacin tawayiya an yi makirci, an yi kaza, an yi kaza, ya ce kun ga shi ɗin nan da kuke ganin sa lokacin tawaya an yaudare shi, ya sauka shoulder daga harka zuwa tsawon kwana kaza ko wuni kaza ko wata kaza ko awa kaza. Kun san me ya ruɗe ni? An ce min kaza, an ce min kaza, an ce min kaza game da su Sayyid ko game da Sayyidina Ali, har na yadda. Daga baya kaga in ya je wannan inda na wannan da yake cewa ka tantance, yayi a uziya, yayi tunani, Bai gane ba, aka ce nemi haske daga malamai. Ko aka ga malamai da aka kawo mana malaman addini annabi ne. Zai ya faɗi matakin da ya dawo da yanda aka yaudare shi har ya fito. Kun ga yanda nake, ni ne kaza, ni ne kaza, lokacin kan kaza, ina kaza, ina kaza, amma sai da na ji kaza ya same ni dangane da abin da ya shafi su malam Zakzaki hafizahullah, sai na dawo. Yanzu kaga ai ya ba da darasi wanda ya kamata ko wanda bai fita na ba shi kuma ya ce ni kuma dalilin da ya sa an yi kaza, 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 ko baka lura ba. Saboda haka na ga taya ma za a ce wannan yawo da hankali ne ma, ya za Allah ya zama haka? Tun da na taso shirya nake nema, kuma Allah ne ya mana alƙawari in tattaqullaha yaj'al lakum furqana ko to kuma ya za a yanzu lokaci guda ga bawan Allah ya taso ba wani abu, in dai ilimi ne ya faro daga farko. To ina tare da malam Zakzaki a nagari, kamar akwai misalin da na ba da ni ma a irin wa'annan abun tun da lokacin, kuma mu lokacin ma kaga ba ma mu fara waƙa ba ma, tunda mu lokacin ma ba abin da nake iya zuwa an ba furi huɗu a wani juma'a, ita ce muke da dama za mu iya barin gida mu tafi masallacin sarki ne, kuma tun daga nan gidan Isa Rabi'u a ƙasa nake tafiya masallacin sarki a yi furi huɗu ba kuma mu dawo. To da aka yi tawayen ne ma aka koma fage, sai na kamar ta ɗan ƙara mini ɗan tsawo nan na kan bi ta unguwanni da sauransu, kuma a nan ɗin sai zama akwai yara da mukan ɗan tafiya da su. Na yi ta addu'a Allah ya sa in samu kuɗin sai keke, na yi ta addu'a Allah ya sa in samu kuɗin sai keke saboda zuwa masallacin fage. Amma ina lokaci 12 tana yi za mu kama hanya mu tafi masallacin fage. Wani lokacin da yake kasa akwai ƙuruciya, muna zuwa ƙarfe 1 tana yi wani lokacin mu zauna ya abin da za a yi, sannan kuma mu juyo duk a ƙasa da muka juya daga masallacin sarki. To kaga misali ire-iren waɗannan abubuwan a haskaka. To ramo da yake kamar da nake cewa na farko karan farko daman kuma haka yake tun farkon harkar nan. Ɗaya ɗaya mutumin da zai ce ma ba manzon Allah ya gani a mafarki ce masa malam Zakzaki shirya yake akan hanya yake ba a bi shi a dafa masa, ɗaya ɗaya ne. In ma wani ba shi yake, to ni ina daga cikin wanda manzon Allah ya min idda da malam Zakzaki, kuma manzon Allah ganin sa a mafarki ba ƙarya ba ne ba, kamar zahiran ne. To ana kawo ruɗo ce to ana nufin annabi ƙarya yake kenan. Da ce wallahi wannan magana da annabi ya gaya ko ta zai kai ni malam Zakzaki zan biya, har sai mun je in ce da annabi ai kai kace in bi. Akwai wasu ɓangarorin daban-daban daban-daban wanda muka dogara da su, muna gaya muku wannan ne wanda kai zai iya ɗauka wasu, akwai wasu abubuwa manya-manya. To kuma sai aka buji wai haka kawai ruwa rana ɗaka sai aka zo aka ji malam Zakzaki ai kaza kaza kwangila yake a Iran, menene da wane ne so yake shi an tadda mutane yana zagin saye da na Aba Huraira a kaza kaza, ko baka lura ba. Wasu aka ji su a haka kuma kamar yadda nake cewa kufurul wilaya ne, wilayata amirul mu'minina. Ko a lokacin akwai wanda da ya samu cajin fitunuwa din kuma waƙa yake, ta yadda za a gane kufur wilaya ne ba kufur malam Zakzaki ba ne ba. Na ce Hamza ne ya jagoranci kafircewa malam Zakzaki. Da ya tashi waƙa sai ya ce daga Allah sai ma'aikin mu sai kai sayyidina Abubakari. To wannan amin ya isa fasara ma akan me ake tawaye. Daga Allah sai ma'aikin sai kai sayyidina Abubakari, aka fara zubo baituka, an zargi sai a cikin wannan baitukan. To kaga da har irin wannan su ma inda in ya zo wajen shi ma sai har ya ma maimaita waƙar in za ta jiyu. An lura in za ta jiyu sai a maimaita ta. Sai to kun ji dalili dalili kaza da kaza aka ce ba, saboda haka ku kiyaye ku matasa. Akwai mai wadda akwai barayin imani a gani ko. To Allah da ikonsa dai, wanda ya halaka ya halaka, wanda kuma ya tsira ya tsira. An lura kuma wanda ya dawo ya dawo. Kamar wannan maganar da aka yi, wanda ya amfani da irin wannan magana ta arju ilallah, a dawo wajen na Allah. Duk yanda ka ga za a ja ka shoulder duba da ka gane cewa wannan fa ba fa hanya harka bace, ko bayan waƙiyan nan me mu fa da an yi abu muka gane kai wannan fa ba haka sai malam zai ke ba. Ya ce a ya ce za ku jawo fitina ce kamar ya ita lokacin tawaye har sai ya ƙyale tawayyar da mawaka, ba mawaka ne suka dinga caccakar jagororin tawayyar ba. A domin kuma yanzu ma yan mai da ramu ma dai sai za a dai sai da ya dan daga masa kafa muka ba su a yi yasa. Amma ai ina ya za a yi ka sauke mu shilda muna gani tab sai mun bauɗe kuma mun ce da mutane alƙur'an ba hanya bace ba. Kun ji kun ji kun ji abin da sai da yake cewa, kun ji kun ji kun ji kun ji kun ji, ku kiyaye kaza. To shine to kaga saboda haka wannan dalilin ka'ida ita sa aka yi ta tabarza da mu da mun ga abin da ba daidai ba, tunda Alhamdulillah, mun daɗe da tasowa a motar. Yawa, mun daɗe da saba, mun ga wanda suka zuzzuba, kuma Allah ya taimake mu dai kam har zuwa yau ba mu taɓa zuba ba. Alhamdulillah, mun gode ya Allah, muna nan da da muke daga farko. To shine da yake ce mana ya tsazi bi nurul ulama addini. Shi wancan da ya rikice ne ma haske ga malaman addini, ne malaman gwagwarmaya, kuma zaka ji an gaya ma wal firaru min al ulama il mudallina, ya kauce wa malaman da suka bace, mudallina masu batarwa, al muqbilina ala dunya, wanda suka sa duniya a gaba, a firarihi min al asli, yanda zai gudewa zaki in ya gano zaki. Kuna jin da ake gaya mana, mutum ya guji miyagun malamai yanda zai guji zaki, bal ya tara kima ce ashaddu, sama da haka. Ka guji mugun malami wanda zai ja ka zuwa duniya ko zuwa ga azzalamai, ko kuma ya sa ya sauke ka daga wilaya alhaqiqiyya, wilaya mutlaqa. Ka guje shi fiye da yanda ka guji zaki. Faqad auha Allahu azza wa jalla ila Dawud alaihi salam. Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Daudu, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Me wahayin? Yace masa: ya Daudu, la tas'al anni aliman askarahu hubbu duniya. Karka tambayi aliman askarahu hubbu duniya, malamin da san duniya ya bugar da shi, ya saka shi a maye, kar ka tambaye shi anni, labari na. Karka tambaye ba duniyan malami ni, kar ka tambaye ba duniyan malami al'amari na. Inda ni kake nufi, Allah ba kenan, annabi ake gaya. Karka tambayi ba duniyan malami ni, inda ni ne, inda hanyar Allah kake nema, kar ka tambayi ba duniyan malami. Ka gani ko? Yace fa ya qata uka anni, wal zai raba ka da ni, zai yanke ka ga bari na, wa amma habbati, kuma zai cire ka daga ƙaunata da nake ma, ko ƙaunata da kake yi, duk da an mahabbati. Ula'ika qita'u dariqu ibadi, wa'annan su ne yan fashi akan tafarkin bayina na gargaru. Ba an mun ka kama hanya ba ana tsoron yanki da nafin ba, sai ki da nafin ɗin mutum. To ana Allah ya ce da Annabi Musa akwai yanki da nafin a hanyar tafiya zuwa ga Allah, sai a hankali da yanki da nafin na hanyar Allah. Ba a ruju muke, muna kan tafarkin Allah, to akwai yanki da nafin, akwai yan bindiga. A gani ko? Da shi ce ulaika qita'u tariqi ibadi, wa'annan su ne yan fashi ma madatsa hanyar bayina. Fal qulubul muzlimatu bi hubbi dunya, ko mazlamatu bi hubbi dunya, zukatan da aka bakanta su da san duniya, ko zuciyar da ta yi baki da san duniya, wa shiddatu shurahi biha, da kuma hayam hayam da duniya, komai na duniya shine ashurahi. Shurahi a mutumin da yake cin abinci, to abin da ake kira da shurahi, ya ci ya ƙoshi, amma da ya samu sai ƙara, irin cin nan da ƙola suke yi a ce ɗanyen fata ko ba da, shine shurahi. Mutum uku ko mutum huɗu za su ci abincin, shi kaɗai ya haɗa ya danna, kuma ya san cewa ya ƙoshi, ya san kaso 1 bisa hudun nan ya ishe shi, amma sai ya ƙara, shine ake kira. To haka nan shi ma a duniya ma ana yi. Yanzu misali za ka ji an faɗi wani mai kuɗi a Najeriya, ko a ce an kama shi da tiriliyoyin na kuɗi. Akwai wani kwanaki da na an ce ko nawa ne aka faɗa, an ce dai a cikin kuɗin kullum za ka kashe miliyan 1 ko shekara 100 da nawa ne aka je za a yi. Kullum ka kashe miliyan 1, shekara 100 da samti ne, ko mutum ɗaya ne fa ya saci wannan kuɗin a Najeriya. Shurahi a masu mulki kenan. To a cikin malaman ƙasar nan ma fa akwai masu irin wannan, akwai masu irin wannan tarin duniyar da dafa ƙarfinsu sun haɗa nasa da na miliyoyin mutane sun danne. Ga al'umma suna cikin musifa kullum kullum, kuma an ba su kuɗi suna ta tsafi, al'umma ta kasa motsawa. A yanka yaro, a yanka babba, a yanka mahaukaciya, a yanka mai hankali, a yanka almajiri, a kwakwali ido, a haɗa naman mutum da na kare da na alade da na doki da na jaki da na kaza da na shamuwa, a cakuɗe, a kirɓe, a je a yi tsafi, a hana talakawa motsi, ko a zuba musu a reka, gara ma da famfo ya lalace. Amma an daɗe ana sha jangwangwama a cikin famfo, a haɗo muku tsabe-tsabe a sha, a ta iskanci, ba abin da za a iya cewa.
Shi yasa Annabi Muhammad akwai mu'jiza dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taɓa martaba manzon Allah nan ba da ake yi fa ba fa aikin Najeriya ba ne, aikin Yahudawan waje ne. Kuma duk abin da suke gwaji ne. Komai sun yi sun ga an iya ɗauka, amma har yanzu an ƙi a ɗauki taɓa ƙiman manzon Allah. Da kafirai suke za su ba na maganar waƙiyan lokacin jamma da ake ba, gidan jarida ne suka buga suka soki manzon Allah. Aka yi ca, aka yi raga-raga, aka yi waƙi a babba. Malam Zagzi ke ce an daina taɓa ƙiman manzon Allah a kwana lafiya, sun ɗauka wasa ne. Sai ka je gaba a lokacin masu cewa me yasa ake hadda malamai a ƙasar nan. Akwai wani malami ma da aka ce me ne an ce ana rigima da yan baraza, lokacin baraza ake cewa da gwamnati. Aka ce wannan ya zagi manzon Allah. Wani malami ya ce to ubanku aka zaga? Malami ne, na ga muku sunan za ku sha mamaki. Ubanku aka zaga? Ko? Sai ya ce eh ubanmu ne aka zaga. Tunda kai ba ubanka ba ne, mu muka ba mu kare ubanmu. An lura? Sai gashi kuwa. Ko ba ku lura ba? To tun suna yi arnatsi su ga an buɗe an yi jamin jihadi, a ce wani inyamuri ne ko wani wane ne ya zage manzon Allah, sai gaba a iyaliya. Aka dawo ake samu a cikin Hausawa, sai gaba a iyaliya. In sun da shi malamai, malami ne zai buɗe mana littafi ya zagi annabi. Ya ce ma ni iyayensa ƴan wuta ne. A da irin wa'annan su ma a duk gefe ba wai kai tsaye wani ɓangare na manzon Allah yake taɓa, kamar wannan wanda aka yi na lokacin jan madaki, ai sun ce ne da manzon Allah da sai da Khadija wai zama rayuwa suka yi irin na yanda ake budurwar Kannywood da ɗan Kannywood kafin su yi aure. Wai da duro suka rinƙa yi kafin su yi aure. A cikin littattafan sunna nan bai yake ba. Su annan da suke ɗauka suna kafa hujja ai da littattafan sunna ne. Shi sa ga duk duniya ai shi a jirgin miƙa da ce ba ta yadda da wannan rubutun ba, Faransa ce, Sweden ce, ina ne aka yi, duk duniya ga shi a su suke tada ƙura akan wannan. Sannan kuma sauran musulmin da su ma dan imanin sai yake da ɗan ƙarfi ce eh wallahi ba za mu yadda ba a taɓa ƙiman manzon Allah. To yanzu abin ya dawo bakin malamai, shi ma sun ga tsafin bai ba dai, jama'a ba sa ɗauka. Ha yanzu har almajiran yan izala ma wannan ma na ga wata ƴar salafiya tana ta da inda ta shiga ba nan nake ba, Allah ya isa da aka samu kan izala, ashe ba ku ƙauna annabi da gaske. Jama'a ai cin mutuncin ya yawa. Annabi Muhammadu a wanda a duniya duba Annabi Isa da aka ce nan batun girmama iyaye, kowane annabi aka zaka san iyayensa da girmama su da sauransu, amma Annabi Muhammadu ba za ka ji kunyarsa ba. Nan fa su suka kawo mana a littafin tarihi cewa manzon Allah ya ce da sahabbai idan Ikrima dan Abu Jahil yana nan su daina taɓa mutuncin Abu Jahil saboda ɗansa yana wajen. Idan Ikrima dan Abu Jahil yana kusa, ku daina taɓa ƙimar babansa, ku daina zagan masa babansa, saboda shi musulmi ne ya yi imani da annabi. Baban Ikrima mai babban maƙiyin manzon Allah ne, kahiri na, amma manzon Allah ya hana a taɓa ƙimarsa, a taɓa ƙimar babansa in yana nan. Mu kuma a aƙidar mu ko da nan haka muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu a aƙidar mu yanzu haka muna tare da manzon Allah, muna tare da Ahlul Bait all gaba ɗayan su. To kuma shi ne shi ko ba za a yi masa alkunya ba in abin da kuke faɗa ma gaske ne. Ballantana ƙarya ce, ƙirƙira ce ta Yahudawa, Isra'iliyat. Daman da hadisan da aka zaga an ce a wannan Isra'iliyat ne. Ita wannan Isra'ila me yasa ta daɗe da wannan abun? Me yasa kuma ba motsa da abin sai da aka ba dukanta? Me yasa da sarkin gida ya zo yana zazzage Isra'iliya daga littattafan duk duniyan ma nan ce yana watsarwa, ta sa aka kama shi aka ɓoye shi? Isra'ilan dai ita ce, Isra'ilan dai ita ce, saboda yana zazzage Isra'iliya daga saƙon da suka kimsa a cikin mutum suna ruɗar da al'umma. To ire-iren wa'annan abubuwan jama'a shine abin tsayawa a lura da kyau a duba. Menene ya sako da mu nan? Annabi Musa Allah ya ce masa la tas'ala anni aliman askarahu hubbad duniya. Kar ka tambayi malamin da son duniya ya shiga mayan son duniya ni, kar ka tambaye shi ni. Fa ya qata'uka anni, zai yanke ya raba ka da ni, wa an mahabbati, ya raba ka da kaunata. Ulaika qita'u tariqu ibadat ibadi, wannan su ne matara hanyar bayina. Fal qulubul mazlima ko mazlama bi hubbi dunya wa shiddati shurahi. Duk zuciyar da ta yi baki da san duniya da tsananin ta san shurahi, hayam hayam da kayan duniya, biha da ita duniyar.
Wata kalibi alaiha, da kuma ɗabi'ar karnakantaka. Takalib, karnakantaka. Ka san kare ko? Yanzu kare, ƙaramin yaro yana ba shi abinci sai ya zama shugabansa. In mace tana ba shi abinci sai ta zama shugabansa. In mahaukaciya tana ba shi abinci sai ta zama ita ce tasa. In mahaukaci, in farin mutum, in baƙin mutum, in dogo, in ƙazami, in mai tsafta, in kare bin sa zai in dai zaka ba shi. To haka mugun malami yake. In dai zai samu duniya a gurin kowaye, in dai zai samu duniya mugun malami ko a hannun wa take zai ba da, kuma zai fito da fatawa ya ba da. Shine takalib, ɗabi'ar kare. Shi bai da kara. In ka wani kare ya biyo shi yana biya, ka ce oh, kaga wani ɗan ƙaramin yaro kare, to yana samu a wajensa. To haka nan mugun malami yake, kowaye zai bashi, in dai zai bashi to zai zama yana ƙarƙashin sa. Ka gani ko? To kaga wannan masifa ce mai zaman kanta, Allah ya tsare mu da ita. Ce yake cewa mahajubatun an nurillahi ta'ala. Me irin wannan ɗabi'a, wannan siffar ta karnakantaka tana hajabce mutum daga haske na Allah. Ba ranar da Allah zai haska maka wata hanya. In dai mutum ya samu wannan ɗabi'a ta kare, to zai ci haram. In ya ci haram, kullum batirin salo yake yana mutuwa, zai wayi gari bai da wata haske zuwa ga Allah madaukakin sarki. Me yasa lokacin da wani a manyan ƙasar nan ya ba da shawara cewa a rinka bai yan uwa haram suna ci, har sai da ya ce mu lalle wannan ya iya mugunta, da a zo a harbe mu gara an ba mu haram. Ya san harbi gina mu zai, amma ita cin haram zai karya mu ne gaba ɗaya. Ko ba ku lura, har sai da ya kira shi da mugu, mugu, mugun muyagu. Ka gani ko? To shine. To saboda haka yake cewa fa innal quluba inna ma tastadi'u bil hadarati ar-rububiyya. Ita zuciya tana haskuwa ne daga fada ta Allah, hadara rububiyya, bigiran da ake maganar Allah, a nan ne zuciya take samun haske. To ka je malam fada, ina zai haska ma? Sai zuwa ga mujlim mujlim ko mujlim mujlim kawai zai haska ka da su. Kaga muslim muslim kenan, qulubul muslima. Yawwa, alhamdulillah. To shikenan, bari mu ce sai yake cewa hadaratul rububiyya nan ne ake zuciya take samun haske. Wa kaifa yastadi'u biha, ta yaya za a yi ta samu harkaka, za a haskaka ta? Manista da baraha wa aqbala ala aduha. Yaya za a iya samu hasken zuciya wanda ya juyar da zuciyarsa zuwa maƙiyinta, wa ashiqa diddaha, yake shauƙin kishiyanta? Wahiya shahawatu duniya, shine son duniya. Wanda son duniya ya kama shi, ya za a zuciyarsa ta yi haske? Ka gani ko? Faltakum himmatul murid, himmar muridi, mabiyin kamunan muridan malam Zakzaki ne hafizahullah. Haka duk wani malami da yake da mabiya a bayansa, to mabiyansa sunansu muridai. To himmar muridi awwalan, ta farko, ta kasance fi akamil ilmi, ya nemi sanin hukunce-hukuncen addini, wa fi talabil alamil mu'ridi an duniya. Muridi himmarsa da farko ta kasance akan hukunce-hukunce ne na ilimi, wa fi talabil alimi, da kuma ne neman malami al-mu'aridi an duniya, wanda ya kauda kai ga duniya, ba wanda ya sa duniya gaba ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, ya ce: inna Allah yuhibbul basiri annaqid inda wurudi shubuhat. Allah yana son mutum basiri, ana cewa mai basira ai ko wani akwai basira, to nan ma ta zo a daidai. Yana son mutum wanda yake idansa buɗe, annaqidu, mai iya tantancewa, inda wurudu shubuhati, lokacin da shubuha ta zo masa. Wurud, tambaya. Yanzu kamar mai waƙe da na ce mana lokacin da ake sayan mawaƙa ko aka ce masa zo ka karɓi ₦100,000, sai da da muka haɗu da shi ma ke cin mana ai 500,000 ne shi wanda aka bai ɗin. A wai kinan da ne magana sai aka yi sa'a na yi wajen yanki, sai ke ce mana 500,000 ne, suka ce in zo karɓa. Na ce aha, kaga ma ni na ce 300,000 ko zai 200. Sai ya ce 500,000 ne wala mana suka ce mu in zo in karɓa. Kuma wane ne da ya Kano ya kira ni ya ce mini in zo guri kaza, wane ne shi kuma yake rabawa, duk ya gaya min sunan su ma rabawa. Na ce oke, kaga a raba a raba ga Allah kuma ko ka lura ko. To shi da sai ya zama da cewa ya zama albasir. Ana gaya masa ya ce to ana cikin waƙiyar nan mai zan yi da ₦500,000?
Kuma yanzu yanayin kasuwar nan da ba ta ja, in ta karye ba sai aka ce aka samu damuwa ko sun lalace, ƙara ma za a yi. Mawaƙa ake so a taimakawa saboda fama da ake da yanayin rayuwa. Ya ce gaskiya zan shawara. To dai sai mai da su shawara gai ko ba ku lura ba. Na'am, ya isa me ya da nan gwana. To shi kenan. To saboda haka yanzu satin sama daman ga tik nan ma malam Badar, ko kai ne ga wannan tik ɗin ma musani ma mun ga wani tik nan an yi cewa mu tsaya nan. To sai mu tashi wa man laysa lahu aqalun, wanda bai da hankali. To kago haka ya dace. To satin sama mun zo za mu tashi mara hankali waye ma. To shi kenan, yanzu bari mu koma. Fayan bagi an na hasima maddatu sharri, ya kamata mu magance abin nan, abin da ya shafi madda ta sharri, mataki na sharri, mimman ba'ihi al'awwal, tun daga mafararsa ta farko. Da mun gane sharri ne, to mu magana, mu ɗau mataki. Ka gani ko? Wa huwa al-khatir, shine darsuwa a cikin rai. Wa in ashakala al'amru, idan al'amari ya rikirkice, alal abdi, gabawa, falam yankashif lahu, ko falam yankashif lahu ba'da tafakkuri, bai yaye ba a gare shi bayan yayi tunani, yayi tunani ya kasa tunano daidai. Wal isti'adhu billahi, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bai iya ganiya ba. Ka san wani iya kama tallan madina, za ka yi tunani ka ce kai, yanzu kamar malam zai sai ce ba ruwansa da malam Yakubu, kai wannan abun fa da kamar wahala. Mutum shi mai kama faɗin ya ce ai kaza, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nan ma ya ji wahala. A to me ya ce mana? Sai ya ce min makar shaitan, daga makircin shaitani, shayatinul insi wal jinni, da haka suke. Ina ya ce annal fi'la, cewa wannan aiki lillahi, daga zai daga dan Allah ne zai aule hawan nafsi, ko kuma tsabar san rai ne. Shi wannan da ya kama saƙon dan Allah ne da gaske Allah yake nufi, ko dai kawai ko tuna sai san ransa. Ana lura, ya ce fa alaihi fi hadhihi hala, a cikin wannan hali ya zama wajibi a kansa an yastadi a ya nemi haske bi nuri ulama addini, da haske na malamai na addini. Ya nemi ma'abuta addini, malamai na gaske da suka zo amsa sunansu, ya masa tambaya a kai. Kaga ni ko? Wal firaru min al ulama al mudillina, ya guji malamai masu batarwa, batattu, al muqbilina ala dunya, wanda suka fuskanci duniya, yanzu su kuɗi suke nema. Inda za ka dinga jin alat to la halo ko me za a yi, kuma za a yi program su zo alat ta taɓa zuwa kan lokaci ba. Yadda yake cewa firaruhu min al asadi, yanda zai gudu ga barin zaki in ya ga zaki, yanda za ka guje wa zaki, to haka za ka guje wa mugun malami, malami dan duniya, malami ba duniya, dan iskan malami maye. Bal mai littafi ya ce ba ma haka ba, ashaddu, kai gudun da ya fi gudun zaki. In za ka guje wa zaki, to ka ƙara wuta akan yadda za ka gudu. In za ka guje wa mugun malami, ka ƙara wuta sama da yadda za ka gudu akan zaki. Faqad awha Allahu azza wa jalla ila sayyidina Dawud alayhi salam. Hakika Allah ya yi wahayi zuwa ga annabi Dawud, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ce masa ya Dawud, ya kai Dawud, la tasalu anni, kar ka tambaya a kaina, ma'ana kar ka tambaye ni, ka tambaye wai an ke cewa wai wa ake tambaya hanyar rijiya? A tambaye kaza hanyar rijiya ake jiya ko agwagwa? Yawa, a tambaye agwagwa hanyar rijiya ko? To haka yake. To shi ma ga Allah da Allah ce ka tambaye nawa zuwa gare ni, kar ka tambaye wanda ba nawa ba zuwa gare ni. Shine la tas'ala anni, kar ka tambaya a kaina, ka tambaye wa aliman askarahu hubbud duniya, kar ka tambayi malamin da san duniya ya bugar da shi, anni, a kaina, fa ya tsauka anni, to zai raba ka da ni, inji Allah. Wa amma habbati, zai raba ka da so na da nake ma, zai raba ka da so da kake min, ƙaunar da take tsakanin mu yanzu da shi kenan. Ka gani ko? Sai ke cewa kamar da muke cewa alama ja'alni fi qawmin tuhibbuhum wa yuhibbunaka, wanda kake son suke son ka. To in ka bi mugun malami zai raba ka da wannan. Yace ulaika qita'u dariqu ibadi, wa'ina su ne yan fashin hanyar bayina, yan fashin imani. To kai hankali da yan fashin imani. Fal qulubul muzlimatu bi hubbi dunya, duk zuciyar da ta yi baki da san duniya, wa shiddati shurahi, da kuma mugun san a tara duniya, tarawar da ba za a cinye ba, shine shurahi biha, da ita duniyar, wata kalibi alaiha, da halin karnakayya akan duniya. Duk wanda za samu duniya a wajensa za su bi shi, kamar yadda kare ka sani, duk wanda zai samu a wajensa, ƙaramin yaro ne, yarinya ce, mace ce, namiji ne, tsoho ne, saurayi ne, tsohuwa ce, mahaukaciya ce, in dai za ta bai kare, shi ko kare zai mata biyayya.
To haka mugun malami shi ma kowa ya inda zai bashi duniya, shi kuma zai sayar da imaninsa ya bi shi. Ya ce to kai hankali da irin wannan abin da ya shafi malamin mai ɗabi'a ta kare. Ya ga dai misluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatrukuhu yalhas. In ka bashi ma lallage, in ma ka bashi baka bashi ba dai ma lallage duk dai. Yawwa, ka gani ko? Shine ke cewa mahajubatan an nurillahi. To wannan hali na karnakayya tana kare mutum daga hasken Allah. Fa innal quluba, domin ita zuciya, inna ma tastadi'u, kadai tana haskaka ne bil habaratir rububiyya, a habara ta Ubangiji, habara ta Ubangiji. Yanzu idan ka je ka ziyarci Malam Zakzaki, magana wa yake ma? Me zai haska ma? Yanda rayuwa ya kamata ta kasance duniya da lahira. To ko ka ki ko ka so, fadar Malam Zakzaki ita ce habara ta rububiyya. Sai wanda ya kama maqamahu fi ayyi baladin au qaryatin au sikakin, duk da wani lungu da wani gari da wani unguwa da ƙauye, hadarar da take wakilta hadarar Malam Zakzaki ita ce hadara rububiyya. Nan ne zaka zo ka ji magana Allah, nan ne zaka zo a haska maka. To nan ne ake ce zuciya tana haskakuwa ne da wannan. Wa kaifa yastadihu, ta ya za a haskaka ta? Yastadihu biha man istadbara ha, yaya za a yi ya samu haskenta wanda ya juyar da ita, wa aqbala ala aduha, ya fuskanta ita zuwa makiyinta, wa ashiqa didduha, kuma yake shauƙin kishiyarta. Mecece kishiyarta? Ce wa shahawatu duniya. Shahawatu duniya ita ce kishiyan haske na zuciya. In mutum yana da sha'awar duniya, to hasken zuciya zuwa ga Allah madaukakin sarki, haskensa zai dakushe, batirinsa zai ci, cajinsa zai kare. Faltakum himmatul muridi, himmar mabiyin wani abun bi ta kasance awwalan, tun farko, fi ahkamil ilmi, a cikin hukunce hukunce ne na ilimi, wa fi talabil alimi, da kuma neman malami al-mu'rid an duniya, wanda ya kauda kai daga duniya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira na amince Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce: inna Allah yuhibbul basiri, Allah yana son mutum basiri, mai gani kyar, wayaye, annaqidu, mai iya tantancewa, inda wurudu shubahati, lokacin da shubha ta gangaro. Akwai lamba a wajen ba mu karanta ba yanzu, amma yanzu bari mu karanta lamba na ɗayan kasa ko ƙasa. Yace akhrajahu Abu Nu'aimi bil Hilyati. Abu Nu'aimi ya fitar da shi a wani littafin da ake ce masa Hilyatul ko Matajinil ko Shiratul Wa'ili, na dan manta ƙarshen sunan nata, amma dai Hilya ake cewa littafin, malamai sun san shi. Shi ya kawo wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma insha Allah nan za mu yada zango, da fatan Allah madaukakin sarki ya ban mu akan daidai, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To dai an ji yanda hadarin duniya yake da zuciya. Wannan littafi abokin tafiya ne jama'a. Mu kasance da wannan littafi zuwa mako na gaba insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To alhamdulillah.